Za ku saurari waƙan Christopher Musa wanda ta ɗauki nauyi uwar 'yan gwagwarmayar Hausawa Kaltum Alin Bajitami. Ku sha sauraro lafiya. Taka a hankali Kiristoba Musa namu ne. Ɗauko 'yan sa kai sojoji domin su yaƙi jikokin tsoho.
Taka a hankali Kiristofa Musa namu ne. Ɗauko 'yan sa kai sojoji domin su yaƙi jikokin tsoho.
Jikokin tsohon banza ƙaryan ku yanzu ta sha ƙarya. Ga Kiristoba Musa nan dodo gare ku 'ya'yan banza. Ya ɗaura shiri ya yi ɗamara alkaddarin ku sai ya karya. Rana dubu ta ɓarawo rana guda ku sai mai kaya.
Taka a hankali Kiristofa Musa namu ne. Ɗauko 'yan sa kai sojoji domin su yaƙi jikokin tsoho.
A tare a buge ba dama a bari ya wuce ga haushi. Duk nisan kafircin ku sai mun kawo ƙarshen shi. Jikokin tsohon iska ƙarya ta ku sha ƙarya. Ga Kiristoba Musa nan zai wargaza ku 'ya'yan banza.
Taka a hankali Kiristofa Musa namu ne. Ɗauko 'yan sa kai sojoji domin su yaƙi jikokin tsoho.
Fulani kun ci amana ku ne kuka ɓata ƙasata. Kun bullo da kidnapping don ku yaƙi al'ummata. Sai dai yanzu mun gane da dukan irin tugunku. Fulani mu ban ba ku maciya amanar banza.
Taka a hankali Kiristofa Musa namu ne. Ɗauko 'yan sa kai sojoji domin su yaƙi jikokin tsoho.
Lanannu kuma tsinannu duk mun san kafircin ku a lokacin mulkin naku mun shaida da hukumar ku. Yanzu Allah ya nuna muku ƙarshen zaluncin ku. Ga Kiristoba Musa nan jagora mai rushe ku.
Taka a hankali Kiristofa Musa namu ne. Ɗauko 'yan sa kai sojoji domin su yaƙi jikokin tsoho.
Jikokin tsoho ƙarshen makirci ya zo. Ga Kiristoba Musa shi zai kare ku jikokin
Jikokin tsoho ƙarshen makirci ya zo. Ga Kiristofa Musa shi zai kare ku jikokin
Kiristoba Musa kai ne jigonmu a wajen kishi na ƙasa ka tsara haƙƙinmu. In dai da irin ka duniya an gama taka mu. Kiristoba bango mai tsantsan kishin Hausawa.
Jikokin tsoho ƙarshen makirci ya zo. Ga Kiristofa Musa shi zai kare ku jikokin
Yau na yi jinjina gun mamar Hausawa. Kaltun ma'alin bajita mi mun yo jinjina. Uwar 'yan gwagwarmaya mu mun yaba halinki. Domin ke ce kika sami waƙar Hausawa. Domin al'umma su fahimci alƙiblan 'yan Hausa.
Jikokin tsoho ƙarshen makirci ya zo. Ga Kiristofa Musa shi zai kare ku jikokin
Kiristoba kai ne babban jagora. Ɗauko 'yan sa kai sojoji su yi aiki. Domin bar gurbin jikokin nan na nan. Jikokin Usmanu dan ba su da albarka. Suna yaƙan mu ko da yaushe kuma mun farka. Yanzu ga jigo babanmu Kiristoba. Domin gwarzo ne zai karkashe 'yan iska. Shi yasa Yarbawa ma sun biya bayanka. Har Inyamurai su ma sun biya bayanka. Dukkanin ƙabilun tsakiyar ƙasar mu sun bi ka. Kiristoba Musa ka zama jagoran al'umma.
Jikokin tsoho ƙarshen makirci ya zo. Ga Kiristofa Musa shi zai kare ku jikokin
Kiristoba Musa ka kare haƙƙin 'yan ƙasa. Fulani na kashe dubban al'umma na mu 'yan ƙasa. Hausawa, Yarbawa har da Ibo sun bi mu sun kashe. Har da ƙabilun tsakiyar Najeriya sun bi sun kashe. To amma yanzu ga Kiristoba ya matso kusa. Dukkan ƙabilu suna murnar samun kaɗan ƙasa.
Jikokin tsoho ƙarshen makirci ya zo. Ga Kiristofa Musa shi zai kare ku jikokin
Muna alfahari da kai jagora Kiristofa, mun yaba maka Suna da masallaci.